Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ko za ka gaya mana sunanka?
Sunana Aliyu Dalatu Abubakar.
Daga wani gari?
Kano, Kano cikin gari nake.
Me za ka iya cewa dangane da wannan juyayi da kuka fito na kisan Imam Hussein?
To, shi wannan rana 10 ga watan Almuharram, kowa ya sani ba faro ba ne, shekarun baya da daɗewa muna fitowa a rana irin ta yau domin nuna baƙin ciki da abin da aka yi wa jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tara su a filin Karbala, an kashe su, an dake su, an sa su tafiya mai wahala daga Karbala har zuwa Sham. So mu ma muna fitowa muna sa baƙaƙen kaya. Wannan alamun da muke sa na baƙin kaya yana nuna cewa me? Duk wanda ya ga alamun baƙin kaya, me yake nufi? Yana nuna baƙin ciki. To wannan alamun da muka sa na baƙin kaya muna nuna baƙin ciki ne da abin da ya faru a rana irin ta yau, na wannan abin da aka yi wa jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wani irin kira za ka yi ga ƙungiyoyi wanda ba gida kuɗe da su ba, wani irin kira za ka yi gare su?
To ni kiran da zan yi a gare su shine, shi dai manzon Allah annabin kowa ne. Sannan Imamu Husainin nan na kowa ne, ba iya mu 'yan Shi'a ba. To bai kamata a ce a bar mu mu iya 'yan Shi'a mu muke raya wannan al'amari na Imamu Husaini ba. Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a kankin kansa, ya yi magana, ya yi kuka, ya nuna baƙin ciki na wannan kisan da aka yi wa jikansa Imamu Husaini. So ba iya mu 'yan Shi'a, Imamu Husaini ba iya namu ne mu 'yan Shi'a ba, na kowa ne. So ya kamata a ce wannan al'amarin na raya wannan al'amarin na kisan da aka yi Imamu Husaini ya zama na cewa na dukkan musulmi ne, ba wai iya 'yan Shi'a ba kaɗai.
Gaskiya muna godiya a gare ka, Malam Aliyu Salhatu.